Saurare, Assalamu alaikum, sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu da za ku ji cewa ofishin Firaministan Isra'ila ya ce Falasɗinawa da suka rasa matsugunansu za su iya fara komawa arewacin Gaza. Amurka ta ce ba za ta ci gaba da shirinta na ƙaƙaba wa Colombia haraji ba bayan da Bogota ta amince ta karɓi 'yan ƙasarta da ake sa ran mayar mata. Ana ci gaba da samun ƙarin bayani kan fashewar nakiyar da ta janyo asarar rayuka da jikkatar mutane da dama a yankin ƙaramar hukumar Mashegu da ke jihar Niger.
Wani wanda ke wannan sana'a da na gina ma'adanai shi ne je ɗauki na kiya ya kai gidan shi. Abin kan makaddari ya tafiya ba ya gari, abin na gidan shi. To ka san ana zafi yanzu, abin nan ya ɗauki zafi sai ya fashe. A nan take dai an samu asarar rayuka.
Hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS ta yi ƙarin haske kan sabon matakin da ta ɗauka na sabunta hanyoyin ƙididdigar tattalin arzikin ƙasar.
Idan aka samu shekaru, rayuwar mutane tana canjawa, shi yasa ake sabunta a wannan alƙalman da ake kira rebasing. Wasu kayayyaki ai ma yanzu babu su, wasu kayayyaki kuma sabbi sun shigo, to dole a canja wannan kwandon.
To da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya, ni ne Imam Saleh. 'Yan tawayen ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun karɓa iko da birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Bayan an kwashe sa'o'i ana harbe-harbe, tituna sun yi tsit kuma ba a samu rahoton wani zubar da jini ba sosai. Sojojin Congo dai na bin umarnin M23 na miƙa makamansu ga dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. 'Yan tawayen sun yi kira ga mazauna birnin miliyan 1 da su kwantar da hankalinsu. Gwamnati a Kinshasa ta zargi Rwanda da tura dakaru domin marawa 'yan tawayen baya. Wannan mata ta ce ta rasa matsugunninta.
My prayer is that the M23
Ta ce addu'a ta ita ce Allah ya sa a samu nasara a kan M23 su fice daga Goma domin su ne suka keta haddin maƙwabtansu. Mun jima muna fama da tsananin wannan rayuwa ta rasa gidajenmu. Amurka ta janye shirinta na ƙaƙabawa Colombia haraji bayan da Bogota ta amince ta karɓi 'yan ƙasarta da ake sa ran mayar mata. Donald Trump ya ba da sanarwar matakin ne jiya Lahadi bayan Colombian ta tura jiragen soja biyu domin kwaso mutanen nata. Fadar White House ta ce yanzu ta dakatar da shirin tun da Colombia ta amince da sharuɗanta don gujewa faɗawa takun sakar diflomasiyya. Colombia ta ce Washington ta amince da mutunta 'yan ƙasarta da ake son mayarwa gida. Shugaban Colombia Gustavo Petro ya ce bakin hauren ba masu laifi ba ne, don haka ya kamata a mayar da su gida cikin mutunci. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce Falasɗinawan da suka rasa matsugunansu za su iya fara komawa gida arewacin Gaza bayan da Hamas ta amince ta miƙa wasu ƙarin Isra'ilawa uku da aka yi garkuwa da su gabanin shirin musayar fursunoni. Tun da farko Isra'ila ta dage cewa sai an saki mutanen nata, ciki har da Arbel Yehud. Za ta cika sharaɗin yarjejeniyar na barin jama'a su koma wurarensu a arewacin Gaza. Tun da farko dai ma'aikatar kiwon lafiya a Gazan ta ce mutum ɗaya ya mutu, wasu da dama kuma sun jikkata lokacin da sojojin Isra'ilar suka buɗe wuta kan jama'a a yankin. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa ta bi sahun masu yin tofin alatsi na kan shirin shugaba Donald Trump na kwashe sama da Falasɗinawa miliyan 1 daga Gaza domin mayar da su wasu ƙasashe. Sanarwar ƙungiyar ƙasashen ta bayyana shawarar a matsayin wani nau'i na kora da ƙabilanci. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi kakkausan suka ga duk wani shiri na korar Falasɗinawa daga abin da ya kira ƙasarsa halak malak.
Jordan has already got more than 2 million registered Palestinian refugees, and the foreign minister
Wakilin BBC ya ce dama yanzu haka Jordan na da sama da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa miliyan 2 da aka yi wa rajista, kuma ministan harkokin wajenta ya ce yiwuwar kwashe Falasɗinawa daga Gaza ba ma abin tattaunawa ba ne, yayin da ita kuma Masar ta ce duk wani yunkuri na ɗaukar mataki irin wannan na iya jefa yarjejeniyar hulɗar diflomasiyyar da ta sanya wa hannu da Isra'ila tun 1979 cikin haɗari. Amurka da Lebanon sun ce an tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Isra'ila har zuwa ranar 18 ga watan Fabrairu, yarjejeniyar da ya kamata a ce ta ƙare ranar Lahadi 26 ga watan Janairu, wato jiya kenan. Ranar Juma'a ne Isra'ila ta ce dakaranta za su ci gaba da kasancewa a kudancin Lebanon fiye da wa'adin da aka tsayar tun da farko. Ta ce gwamnatin Lebanon bata aiwatar da abin da aka amince da shi a yarjejeniyar na tura dakarunta iyaka maimakon na Hezbollah ba. Tun da farko an zargi sojojin Isra'ila a kudancin ƙasar da kashe akalla mutane 22 a yunkurin komawa gida. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Amurka ta ce ta janye ƙudurinta na lafta haraji kan kayan da ake shiga da su ƙasar daga Colombia bayan da ƙasar ta amince da batun amsar waɗanda aka koro daga Amurka ba tare da wani sharaɗi ba. Tun farko jiya Lahadi ne shugaba Donald Trump ya sanar da wasu tsauraran matakai kan ƙasar ta Colombia bayan ta ƙi yarda a mayar da 'yan ƙasarta daga Amurka a cikin wasu jiragen soji. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Da alama za a iya cewa an samu mafita bayan takaddamar da ta kaure tsakanin shugaba Trump da takwaran aikinsa na Colombia Gustavo Petro kan batun mayar da 'yanci rani gida. A yanzu fadar White House ta sanar da cewa ta dakatar da matakan matsi da ta ƙudiri aniyar ɗauka kan Colombia bayan ƙasar ta amince da matakan gwamnatin Trump, wani abu da zai iya dakatar da rudanin diflomasiyyar tsakanin ƙasashen biyu. Ministan harkokin waje na Colombia, Luis Gilberto, ya sanar da matsayar ƙasar.
El gobierno de Colombia informa que hemos superado el impasse con el gobierno de los Estados
Gwamnatin Colombia na sanar da cewa an warware takaddamar da ta taso da Amurka. Akan haka ne ministan harkokin waje da kuma jakada Daniel Garcia za su tafi Amurka a makonni masu zuwa domin tattaunawa da jami'ai a matakin koli. Wannan dai wani mataki ne na ja da baya daga matsayar da Colombia ta ɗauka a jiya Lahadi, inda ƙasar ta sanar da wasu matakai da ta ce za ta ɗauka kan Amurka a matsayin martani ga takunkuman da Amurkar ta ƙaƙaba mata. A jiya Lahadi ne shugaba Petro ya haramta wa jirage biyu na Amurka da ke ɗauke da 'yanci ranar da aka koro daga Amurka sauka a ƙasar. Wannan ne ya sanya Donald Trump ya lashe takobin lafta harajin kashi 25 cikin 100 akan duk kayan da ake shiga da su ƙasar daga Colombia da kuma ƙaƙaba takunkuman bayar da takardar biza ga duk wani mai goyon bayan gwamnatin Colombia da kuma alkawarin tsananta bincike kan duk wasu kayan ƙasar da ke shiga Amurka. Amurka na samun kashi 20 na gahawarta ne daga Colombia da kuma wasu kayan kamar ayaba da ɗanyen man fetur da kuma furanni. Tsawwala haraji kan waɗannan kayayyaki zai sanya shigar da su Amurka ya zamo abu mai wahala, sannan ya ƙara tsadarsa a kasuwa.
To a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar wata fashewar nakiya ta janyo asarar rayuka da jikkatar mutane da dama a yankin ƙaramar hukumar Mashegu. Hukumar agajin gaggawa ta jihar ta tabbatar da mutuwar mutum uku a lamarin da ya faru a garin Sabon Fegi a ranar Lahadi. Ana fargabar adadin zai iya ƙaruwa. Abdullahi Baba Ara shine babban daraktan hukumar agajin gaggawa ta SEMA a jihar ta Neja. Ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muhtar ƙarin bayani.
Ba amma a wurin haƙa ba ne, a gida ne ma abin ya faru. Waton wani wanda ke wannan sana'a na ƙwaranda da na gina ma'adanai shi ne ya je ɗauki nakiya ya kai gidan shi. Da ya je gidan shi ya aje abin ka da makaddari ya tafiya. Ba ya gari abin nan na gidan shi. To ka san ana zafi yanzu, abin nan ya ɗauki zafi, da ya ɗauki zafi sai ya fashe. A nan take dai an samu asarar rayuka guda uku.
To kamar akwai waɗanda suka samu raunuka?
So a nan a cikin gidan da inda abin ya faru, mace guda ta rasu, namiji shi ma ya rasu, da kuma yaro ƙarami shi ma ya rasu. So batun maganar rauni ba ni da cikakken bayani da wa da waye suka samu rauni. Amma har yanzu dai ana kan tattara bayanai. In an tattara bayanin nan, in muka ƙara samun wani rahoto akan haka, za ka samu insha Allah.
Kamar a ina ne abin ya faru?
Sabon Fegi a Mashegu Local Government. Shi ne yake oda da Borgu Local Government don ta wurin Kanji kenan.
Dama ana samun masu wannan aiki na haƙar kwaranda suna tafiya da wannan abin a zuwa gidajen su ne abin.
Ni ma abin ya bani mamaki gaskiya. Abin ya bani mamaki. Ban taba jin haka ba cewa suna ajiye nakiya a gida in ba yau ba.
Kamar ku yanzu wane mataki kuka ɗauka?
Eh, muna nan muna bincike. Muna bincike kuma muna mai tabbatar maka bayan binciken mu za a yi abin da ya kamata, kuma ina ganin hukunci zai biyo baya. Za a hukunta duk wanda muka samu da laifi na kai ma'adani, abin na kai na ajiye nakiya a gida, gidan kwanci, muhallin kwanci. To inda muka tattara bayani muka bincika gaskiya lamarin, To gaskiya za a hukunta da ko su wane ne.
Abdullahi Baba Ara kenan, babban daraktan hukumar agajin gaggawa ta SEMA a jihar Niger. To har yanzu dai a Najeriya, wannan karin kan batun tsaro, gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce babu wani ɗan bindiga da gwamnatin jihar ko wasu hukumomi suka biya shi kuɗaɗe kafin sulhun da aka yi da masu garkuwa da mutane a wasu sassan jihar. Haka kuma gwamnan jihar ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin faɗaɗa yin sulhu da masu garkuwa da mutanen a wasu sassan jihar domin kawo ƙarshen kashe-kashe da kuma satar mutanen da ake samu. Wasu rahotanni dai sun ce al'amura sun fara daidaita a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna, inda al'ummomin yankin suka sha fama da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa a shekarun baya-bayan nan. A tattaunawarsa da Yusuf Tijjani, Gwamna Uba Sani ya fara da bayyana yadda matsalar tsaron da ta addabi shiyar arewacin Najeriya ta samo asali.
Mun fara sa matsala na arewa maso yamma daga 2016. Ana ɗauke mana mutane har aka wayi gari bayan Allah ba mu mulkin nan akwai ƙananan hukumomi da ba su iya shigowa. Noma ba a yi, kasuwanci ba a yi. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke akuwa. Na ce musu menene za mu tattauna mu ga mu haɗa kanmu duka mu ga me mafita. Alal misali Birnin Gwari, sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki, ya zo da al'umman shi gaba ɗaya. Ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Na ce mishi me yasa kake so a sulhu? Ya ce shekara sama da 10 ana ta yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewan wannan fitina ba. Dalilin haka muka zauna aka tattauna da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Na ce kafin yadda mu fara tattaunawa, mutanenmu da aka kama sai an sake su dukansu.
Su masu sata mutane kenan.
Su masu sata mutane. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa. Na ce kun san mutanen ku da aka kama? Suka ce sun sani. Sun kai nawa? Suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ya bani ƙarfi. Duk masu cewa kara zauna a yi sulhun nan saboda su ba taɓa kama ɗan uwansu ba. Shi ne abin da nake so a matsayin na gwamna, al'umma na su fita su harkansu ba tare da fargaba ba. Domin mu arewa yanzu talauci ya riga ya yi mana kanta da yawa saboda rashin tsaro. In Allah ya yarda, noman da za a yi na rani yanzu da kuma na damina mai zuwa za a yi wanda ba taɓa yi ba a tarihin jihar Kano, saboda manoma za su koma noma. 'Yan kasuwa ƙanana wanda suka karye da za su farfaɗo. Mu kuma matsayin na gwamnati, waɗanda ma su ɗin abin ya shafe su duk za mu taho mu taimaka musu, wato da ake kiran victims. Ba za mu bar su haka ba, domin da a kashe mun mutum ɗaya a Kaduna gara in je in sulhu, don mun so a kashe kowa ko mun so a sace mun kowa. In ba haka ba ran gobe kiyama ni Allah zai tambaya, domin ni ne na ɗauki alƙawari na rantse.
Baka ganin mai yiwuwa a ce an yi ba a yi ba saboda batun sulhun nan wasu jihohi makwabta sun ce su ba ruwansu da maganan sulhu da 'yan bindiga, kai gashi a jihar Kaduna kana cewa kana ganin alfanun yin haka?
To ai ba ma nake faɗi ba, jama'a na suke faɗi. Kamar na ga maka ba ni na fara ba, su suka ce a yi. In kuma jama'a sun zaɓe ka, ka yi abin da suke so. In da an yi ba a yi nasara ba, to yanzu Allah ya sa an yi, an yi nasara. To abin da ya kamata sai a kwaikwayo da abin da muka yi. Saboda haka mu da muka zo muka ce za mu gwada sulhu, in bai yiwu ba mu buɗe wuta, sai Allah ya taimake mu, sulhu kuma sai nasara. Ai sulhu alheri ne.
Shin su 'yan bindigan nan miƙa wuya suka yi ko akwai wasu sharuɗa da suka gindaya maka wadda ka cika su misali kafin a kai ga wannan batu na sulhu? Akwai waɗanda ke cewa ma mai yiwuwa kuɗi aka ba su.
To ina so in tabbatar maka cewa ko naira ɗaya ba a ba su ba. Wannan abin da muka yi akwai sarakuna a ciki, akwai kuma shugabannin addinai a ciki. Sai da muka kwashe wata 6 ana tattaunawa ba mu gama kowa ba. Mu malamanmu da ke wurin nan, da sarakunanmu da ke wurin nan, da shugabannin al'umma da ke wurin nan, da su suka zauna suka tattauna kafin ma ni in shiga magana, ba wanda ya ba da ko anini.
Kuma kana da ƙwarin gwiwar waɗannan 'yan bindigan ba tuban muzuru suka yi ba, mai yiwuwa nan gaba su koma ruwa?
To ai in tabbatar maka cewa sun sako mana mutane, kuma yau ba ma sun sako mana mutane, al'ummarmu suna nan suna ta kasuwanci da noma. Shi yasa nake tabbatar ma al'umma cewa Allah da ya kawo mana sauƙin da za mu ci gaba da kuma sauƙi zai tabbata, zama lafiya ya tabbata da dan Allah.
Gwamnan jihar Kaduna kenan Malam Uba Sani a hirarsa da Yusuf Tijjani. To yanzu haka a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kusan kwata Haka abin yake a Jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Amurka ta ce za ta ci gaba da shirinta, wato ta janye shirinta na ƙaƙaba wa Colombia haraji bayan da Bogota ta amince ta karɓi 'yan ƙasarta da ake sa ran mayar mata. To za ku iya leƙawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS ta yi ƙarin haske akan sabon matakin da ta ɗauka na sabunta hanyoyin ƙididdigar tattalin arzikin ƙasar, musamman la'akari da fannonin da mutane suka fi kashe kuɗi. Ƙididdigar dai ta shafi auna ƙaruwa da raguwar tattalin arzikin Najeriya. Kuma sabuwar ƙididdigar a yanzu za ta ƙunshi sabbin abubuwan da mutane suke amfani da su, ciki har da ta'ammali da ƙwaya da kuma kasuwancin zamani na intanet da ma samar da kuɗi ga tattalin arzikin ƙasa. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Hukumar ƙididdigar za ta sabunta hanyoyin gudanar da ƙididdiga domin tafiya da zamani. Habibu Shehu Usman ma'aikaci ne ɓangaren da ke kula da tantance farashin kayayyaki.
Da 740 yanzu sun zama 935. Mu ba ma iya sanin kayayyaki nawa za a sa. To amma akwai gidaya da ake yi wanda za a bi gidajen mutane, abubuwan da suke saya mukan ɗauka na shekara guda da abun da suke kashe kuɗinsu a kai na amfanin yau da kullum, sai mu gane wa'ane abubuwa ne mutane suka fi kashe kuɗi a kansu. Misali, kaga abinci, za ka samu yawanci gidaje ka abinci ya fi rinjaye abubuwan da suke kashewa. Idan aka samu shekaru, rayuwar mutane tana canjawa daga amfani da wani abu da rediyo, kaga yanzu an dawo waya. So wayannan canjin da yake faruwa a cikin rayuwar mutane shi yasa ake sabunta a wannan alƙaluman da ake kira rebasing. Wasu kayayyaki ai ma yanzu babu su, wasu kayayyaki kuma sabbi sun shigo, to dole a canja wannan kwandon, muna kiransa kwando, basket of goods and services.
Ibrahim Yakuba Tanko daga ɓangaren ƙididdiga arzikin ƙasa wato GDP ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Auna arzikin ƙasa ko ma'aunin ƙasa na da ake kira GDP abu ne wanda ya kamata dama ana yin shi bayan shekara biyar biyar, saboda abu ne wanda duka ƙasashe da suka sa hannu suke amfani da shi. Manual ɗin da ake auna arzikin ƙasa, an yadda akan cewa bayan shekara biyar biyar ake sake aunawa, saboda akan kowane lokaci duk abin da za ka auna, in kana son kasancewa yana haɓaka ko yana raguwa ne, sai ka san inda kake a wani lokaci. Yanda muke mu gane cewa arzikin Najeriya ya ƙaru ne ko ya ragu, muna gwada shi ne akan 2010. So yanzu za muna son mu sani cewa shekara ta 2019 meye arzikin ƙasar Najeriya. Na wannan lokaci sai mu rinka sani cewa 2025 me arzikin Najeriya ya yi sama ne ko ya yi ƙasa. Shi yasa dole ne zaɓi wani shekara wanda zai zama na cewa da wannan za a rinka kamantawa ko ana kwatantawa cewa arzikin ya ƙaru ko ya ragu. Kowace ƙasa tana da irin arzikin da Allah ya mata, kuma ita gwamnatin ƙasan da kuma mutanen ƙasa da yanayin kasuwancin da suke yi shi yake nuna irin arzikin da Allah ya mata.
Kama akwai wasu sabon sana'o'i ne wanda a can a baya ba a sa cikin ƙididdiga kuke son ku kawo da su?
Eh, akwai wasu hanyoyin sana'o'i wanda da ba mu sa su ba. Kamar misali harka na yanan gizo wanda muke kira digital economy, harka na e-transport, misali ta Uber ɗin nan da ake kallo, in ka koma ta gefen kasuwanci su Jumia, su Konga, wa'ina hanyoyi ne wanda ake kasuwanci da su amma ta yanar gizo. Kasashen da suka ci gaba a duniya yanzu su ne ma suke da hanyoyin kasuwancin. To saboda haka dole ne a Najeriya yanzu mu ma mu sa shi a ciki, saboda mene? Mutane suna yin kuɗi da wannan hanyoyi. GDP yana nuna gabaki ɗaya arzikin ƙasa ne. Duk inda aka sa kuɗi ya shiga ya fita, ya kamata a duba a gani nawa ne ya shiga, nawa ne ya fita.
Wa'anne sana'o'i ne kuma za su shigo a cikin wannan sabon tsari da kuke shirin bilwa da shi?
Ƙwayoyi da ake amfani da shi a ƙasa, drugs haka, kamar masu shan wiwi da masu amfani da ƙwayoyi su sha haka. Wayannan abubuwa ne wanda a baya ba mu sa su ba.
Samar da alƙaluman ƙididdiga ga ƙasa na da babban muhimmanci ga gwamnati wajen gudanar da manufofinta ta ɓangarori daban-daban. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Abdin ya sake dawa da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Masu sana'ar kiwon kifi a Najeriya sun yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta kawo musu ɗauki. Mr. Smart Okeke, shugaba mai barin gado na ƙungiyar masu kiwon kifi a jihar Legas, ya koka game da tsada abincin kifi, inda ya ce a shekara ta 2012 suna sayan buhu ɗaya na abincin kifi a kan naira 3,500, wanda a yanzu ya haura sama da naira 40,000. Wannan hawan farashi na abincin kifi yana sa sana'ar kiwon kifi a cikin wani mawuyacin hali. Daga ɓangaren 'yan kasuwa a Najeriya har yau da dama na kira ga gwamnatin ƙasar da ta duba lamarinsu da idon rahama game da hauhawar farashin da ake ta fuskanta yau da gobe. Abubakar Sahabi Abdullahi Ɗandanko, sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa a kasuwar Mabushi da ke babban birnin tarayyar Abuja, na cewa.
Bangaren cinikayya da muke a matsayina na ɗan kasuwa, abinda muke kallon abin na wani ɓangare shine gwamnati ta yi iya bakin kokarinta wajen rage farashi na mai domin transportation da abubuwan yau da kullum su sauko ƙasa. To amma abin ban mamaki shine yawancin mu daga cikin mu 'yan kasuwan, wasu daga ciki ba sa ragewa, ba ma la'akari da cewar gwamnati ita kuma ta rage price ɗinta. To amma mu har yanzu kayan sayarwar mu yana nan yana ta hawa hawa. Duk inda ka duba kowane ɓangare ka je, ba abin da ya rage kuɗi. Yanda yake a da haka yake. Hasali ma yanzu in ka je wani ma ya ƙara. Ko da yaushe muka koma sayo kaya ana ƙara kuɗi ne. To wannan abin yana ci mana tuwo a ƙwarya, ba mu gane ina aka dosa ba, mu san menene matsalar ba. Da wannan muke kira ga gwamnati da ta shigo cikin wannan al'amura, da ta duba kasuwanninmu, ta duba idan da akwai gyaran da za a yi.
A jamhuriyar Nijar da akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu 4,122, daga cikinsu 332 na waje ne. Ƙungiyoyin sun sanar da cewa sun kwarara kuɗi da yawansu ya kai dala biliyan ko miliyan 130 na sefa a cikin ƙasa a shekara ta 2023. Sai dai daga ɓangaren ma'aikatan ministan harkokin cikin gida da akwai kwankwanto.
To a gaida Abdu Halilu da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. Yanzu kuma sai Muhammad Abdu Mamman suke fatidin wada da cikakkun labaran wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga cikin shirin. A jiya aka karkare wasannin mako na 23 a gasar Premier League da aka fafatawa huɗu. Tuni dai West Ham United ta je ta raba maki da Aston Villa a Villa Park bayan da suka tashi kunnen doki 1-1. Brentford zuwa ta ta doke Crystal Palace da ci 2-1 a Selhurst Park. Ita kuwa Tottenham ta ƙara yin ƙasa teburin Premier League sakamakon da Leicester City ta yi nasara har gida da ci 2-1.
Sunana Yusuf Dadungo Kabuga, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham. A wannan wasan ban farin ciki da shi ba ƙwarai da gaske. Kaga wannan rashin nasara ita ce rashin nasara ta 13 a kakar wasa ta bana. Ka kula zaka gaba ɗaya a 12 da muka rashin nasara, zaka ga daga cikin 13 zaka ga duk a ƙwallo ɗaya ɗaya ne bambanci. Saboda haka me matsalar? Matsalar guda biyu ce kawai. Mai horarwa wato Ange Postecoglou da kuma ainihin ginshiƙin mai laifi wato shi Daniel Levy kenan. Shi mai horarwa Ange Postecoglou kuskurensa shine a Richarlison shine sama wannan ƙwallon guda ɗaya, amma ana dawowa ka cire shi ka ɗauka sako Mikey Moore. Mikey Moore mai zai ma a wannan bal yaro ɗan shekara 17. Sannan laifi na biyu shi kuma na wato mai ƙungiya Daniel Levy shine wannan ƙungiyar shekarar ta 26, ka canza masu horarwa guda 16, sannan kofi ɗaya muka iya ɗauka. Saboda haka kawai na ji daɗi da na ga magoya baya sun ɗaga tuta, sun ɗaga rubutu na cewa mai horarwa mai ƙungiya wato Daniel Levy ya haƙuri ya tafi. Wannan gaskiya ne, tun yanzu gwara ya fara sani mun gaji da shi. Idan nama nema mu mun haƙura ya tafi ya bar wannan ƙungiyar idan har muna son mu samu nasara a wannan ƙungiyar.
Yusuf Dadin Woka buga kenan mai goyon bayan Tottenham fararen Balbelu. Ita kuwa Manchester United ta yi sama zuwa mataki na 12 a teburin Premier. Ƙungiyar Old Trafford ta yi nasarar cin ɗaya mai ban haushi a Craven Cottage. Har yanzu Liverpool ce ke jan ragama da maki 53 da kwanton wasa da Everton. Arsenal ce ta biyu da tazarar maki 6 tsakaninta da ƙungiyar Anfield. Jannik Sinner ya lashe Australian Open na biyu a jere bayan da ya doke Alexander Zverev a jiya Lahadi. Ɗan ƙasar Italiya ya nasarar cin 6-3 da 7 da 6 da 6 da 3 a Grand Slam na uku da ya ɗauka kenan. Zverev mai shekara 27 ya zama na bakwai da ya yi rashin nasara a wasan ƙarshe a Grand Slam uku bayan US Open a 2020 da French Open a 2024. Tun farko Novak Djokovic ya yi fatan lashe Australian Open na bana na 11 kuma Grand Slam na 25 jimilla. Sai dai kuma ya sha kashi a nan Zverev a zagayen dab da ƙarshe a wasannin da aka kammala a birnin Melbourne. Ko me hakan yake nufi da Djokovic ya kasa cika burinsa a gasar ta Australian Open da aka kammala a jiyan? Ga barista Yusuf Musa.
Ban tsammanin shi Novak Djokovic zai iya lashe wani kambi Na wasan Grand Slam a wasan tennis ba, sabili da kuwa akwai zaratan 'yan wasa matasa da suka kawo kai, kuma ina ganin zamaninsa ya wuce. Zai wuya da 'yan wasa irin waɗanda suke kunnowa yanzu nan matasa. Dole maka bayani kamar shi wadda ya lashe kambin 'yan kasan Italiya, ban tsammani da ire su, ban tsammani akwai yadda za a samu karni irin na Novak Djokovic ba, ya wuce. Sai dai abin da dai ba za a rasa ba, ya iya cin kambuna na ATP, amma a ce Grand Slam ban tsammani zai iya ci ba.
Barista Yusuf Musa kenan mai bibiyar wasan ƙwallon tennis. A fannin mata kuwa, Madison Keys ce ta karɓe kofin daga hannun Aryna Sabalenka a karawar ƙarshe da cin 6-3 da 2 da 6 da 7 da 5. Grand Slam na farko da 'yar Amurka ta lashe a tarihi kenan. Sai kuma fannin damben gargajiya. A jiya ƙungiyar damben gargajiya ta Kudawa ta ƙasa ta kammala gagarumin taro a gidan wasa na Alzuma ɗan Yabo na Balasha garin Altina Shehu Kajiji. Bayan wasanni da yawa da aka dambata, ta kuma karrama fitattun mutanen da suke bayar da gudunmuwa a fannin ci gaban 'yan wasa da ƙungiyar a wasannin na Bahaushe, ciki har da naɗin sarauta da ta gudanar. Alhaji Tanko, daraktan magina, shine shugaban ƙungiyar.
Mun gode ma Allah, Allah da ya kawo mu wannan lokaci kuma aka wannan taro lafiya, kuma mun zo ƙarshen sa lafiya, kuma ana fatan alheri da al'umman da Allah ya ba da ikon zuwa wannan wuri namu mai albarka.
A me da me kuka cimma a wannan taro da kuka gabatar?
To alhamdulillah, mun samu ci gaba fiye da yadda ake so, saboda mun tattauna a matsalolinmu na gida na Kudawa, kuma an ba da shawarwari. Jama'a al'umman da suka gabaci wannan taron su zo sun ba da shawarwari da ci gaban da za a samu ci gaba nan gaba, a ci gaba da al'amura na arziki na wannan gida.
A matsalolin da kai magana, wanne ne suka fi ci muku tuwo a ƙwarya?
Eh to, matsalolin da ya fi muna ci tuwo a ƙwarya, haɗin kai shine babban abu. Duk abin da za a yi ba haɗin kai, babu yanzu a samu nasara abin da ake nema. To alhamdulillah, kuma duk wasu abubuwa da ya taso mun maganin wannan abu, kuma ana tafiya tare, kowa ya ba da gudunmuwan shi, ana tafiya gaba ɗaya, an samu haɗin kan 100%.
Kai ne shugaban wannan tafiya da ake ta yi, ciyaman, kawo yanzu ko kuma ce zuwa gaba, wani irin sauye-sauye kake so an kawo musamman a shi kansa damban da ƙungiya da kuma masu kallon wasannin?
Eh to alhamdulillah, shi yasa ga muna fafutukan sauye-sauyen saboda a kawo tsarin dambe tafiya a zamanance, ba irin yadda ake bugawa ba a yanzu, kara zube, ba ka'ida, ba doka, kowa ya abin da ya ga dama a fili.
A dacen damban ba shi da dokoki, haka ake yin shi?
A gaskiya dokokin da ba to za a inganta, ba za a ce babu doka akwai, amma za a inganta, zai je a zamanance.
Alhaji Adamu Muhammad Tanko kenan, magayakin Bardan Zazzau Suleja Santurakin Bosso, shugaban ƙungiyar Kudawan Damba ta ƙasa. Ƙungiyar ta Kudawan Damben Najeriya ta naɗa Muhammad Awal a matakin wazirin Kudawa da Sharif Yusuf Babba ɗan Kyari turakin Kudawa da kuma Alhaji Musa Maga a matakin yariman Kudawa. Kai ga 'yan dambe, rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To a gaida Muhammad Abdulmamman Skifa da labarin wasanni, cikakkun labaran wasanni. To sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com don samun ƙarin bayani akan hirar da muka yi da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, inda yake cewa da a kashe mutum ɗaya a Kaduna gara a ce ya yi sulhu da 'yan fashin daji. Akwai kuma labarin wasanni mai taken Manchester United na fuskantar turjiya kan Dorgu. Sannan kuma wato akwai wani labarin mai cewa 'yan Siriya da ke komawa gidajensu na fuskantar barazanar nakiyoyin da aka binne. Har ma da wani da ke cewa an kashe sojojin Najeriya 22 lokacin artabu da 'yan bindiga. To za kuma ku iya tafka muhawara akan dukkanin waɗannan labarai a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da WhatsApp duka a BBC Hausa. Ƙarshen shirin namu na yanzu kenan, a madadin Haruna Ibrahim Kakangi da ya tsara shi, a gaida Daniel Ochaye da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.